Karatun suwa za su horar da su? Su a ya kamata su yi wannan aiki? Tunda mun gane yadda ya kamata a yi, ko muna da matasa, masha Allah, furcik ga su nan. Muna da engineer, muna da doctor na noma, na kiwo. Su haɗa yara yaya ake kiwon kaji. Wata ɗaya za a ba da horo, ko suna da kuɗin su je su samo jari. Maza maza ku je ku sayo kajinku guda biyar, guda 10, fara jarabawa. Wallahi yaro in ka koya mishi yadda ake gina kasuwanci, shekara guda sai ka tarra shi da kaza, ɗiyan kaji wallahi sun kai 200, 500. Ba an ci nasara ba? A gidansu mamashi za ta yi tsamin bakin rashin cin nama. To zai yi ka wuce a titi gana gasa gasa kaji ya ka ta haɗa miyau, kuma abinci ne direct. Kiwon kihi ko wata ɗaya, wani aboki na ce shi sati guda yake buƙata a bashi matasa ya koya musu kiwon kihi. To kai in ka iya kiwon kihin wannan, kalli da ake shigo da kihi daga Najeriya, kalli kihin da ake ɗauka da kuma dugu ana yawo da shi, a shigo da shi tsallaka har waje. Kihin nan fa abu do ɗan 25 litre, ɗan 25 litre, wallahi za ka iya samun na ci. Budo ɗan 25 litre, balle ka samu tukun nan hori, ai ka yi kuɗi, business za ka yi. Don kullum in kai tsari mai kyau za ka yi da kilogram guda 3. A ce kila ma jika jika ne, turwamin ba ta ishe ka ba da Allah, ba ka rage matsala ba. Kana nan kana yawo da talauci malam. A kira wanda suka san abin, sun aikata, sun kware, su horar da kai, su ɗora kan hanya. Ina jari yake? A gidanku akwai wani abu da za ka sayar, akwai abin da za a yi ka ɗora, ka yi takaici kai da wannan abin. Gwamnati da wannan yaran da suke yawon banza ana shigantaka, yar jika 20 inda za ta ba yara su yi wannan kiwon zai wahala ne? Mata da yawa ga suna suna shan wahala a gari, suna tuya, talauci yana cin su. A koya musu wannan kasuwancin a gidanta, asirin tarihi, sai ta yi kiwon kihi, ta yi kiwon kaza, kwai ta same shi. Ko a kullum take samun ɗan kaji guda tana hudduwa tana saida 2500. A za a rage yawan mutuwar aure a gari, za a rage yawan mata suna yawon banza, za a rage yawan masu bara, za a rage matsaloli da yawa. Haka fannin kiwon awakai, kiwon shanu, kiwon dabbobi da yawa, a koya ma matasa. Wannan ba karatu da sai ka ɗora yara a banci sun yi shekara 15 suna yi. Ya yi wannan karatun ya ƙare, ku bashi attestation ya je ya fara. Masana su bar jami'a, kasu kulle kansu a cikin amphitheater, cikin biro. Duk wanda yake da wata fasaha cikin bi ɗaya ko dai ba da ta kyauta fi sabilillahi, Allah ba shi ladan shi. Ni biya na kuka yi? Ba wanda ya biya ni, amma ladan gurin Allah muke nema. Su huto su tsara horo daban-daban daban-daban daban, a tsara shi, a ɗauki matasa a horar da su. Ka je ƙauyen kuma ka horar, unguwar ku horar da matasa. Sai a buɗe fanni daban-daban na horarwa, a horar da matasa abin da za su je su aikata. Kuma shi daɗin irin wa'innan ababen ba sa hana ma karatun bokon da kuke so. Za ka iya yin bokon ka har ka je jami'a, ma zai hana ka kasuwanci ne? Zai hana ka zo ka buɗe shago bayan ka taso? Zai hana ka zo ka buɗe wata ɗan entreprise ɗinka da kai ƴar ƙarama? Ba zai hana ka ba. Me zai hana a koya, a horar, a buɗe ƙohohin? To wannan shine ilimin da ake so. Wallahi muna kira ga matasa masu ilimi, masu fasaha, kakka riƙe abin kai kaɗai, kakka ce sai kai naka kawai. A'a, kakka yi rowar shi. Ɗan tsara ka haɗa matasa sati 2, ce horon sati 2 bisa kan yaya ake noman tattasai, ya ake yin tumatin a cikin gida, ya ake yin shu a cikin gidanku. Gidanku Allah ya sa yana da ɗan girma, to kakka bari kawai sai dai mamaka ta yi ta sharar ganyen maina ko a'a, samu wani ɗan guri a ɗan gyara wani abu, ɗan tumatin inda za ka dafa miya a yi a gurin mana, ɗan shukin da za a yi aika ɗan yi mana, ɗan zogalen da za a ci a ɗan shimka mana. An rage matsala. A horar da su, a koyar da su ɗan kiwon kihi, ɗan kiwon kaji, akuya guda ɗaya biyu ya ka ɗan kulle, a koya mishi yadda zai yi a ci riba. To haka ake yi, a gina, a gina, a gina. 'Yan jami'a su tsara, wanda ba 'yan jami'a ba su tsara. Ka samu ɗan lokaci, ɗan ƙirƙiro ka gyara domin matasa su samu horo. Ina ji da wannan matasa ko 'yan uwana sun fahimci wani ilimi nake zance. Kuma wannan ilimin ka taɓa cewar baka buƙatar shi.
Duk inda ka ji ana ba da horo, balle Allah ya sa na kyauta ne, wallahi kar kai kasalar ka je ka saurara, musamman ilimin da yake da halaka da kai tsaye, wani abu da zai sa ka ci gaba a rayuwarka. Kar kai kasala. Ana kerawa ban da sa a sa shi ranaku da yawa, ta Allah sau ɗaya a sati ya ba da lokacin shi, ka zo ka saurara awa 1, awa 1 da rabi, shikenan, kalas, tashi ka tai. A yi dandana a ƙare, je ka aikata, kar ka ɓata lokaci. Fara neman hanyoyin da za ka aikata. A'a, horo ne da ake so a yi shi jim guda, kwana 3 misali, ya yi yawa sati guda. A zo a haɗa ku kullum ku ba da awa 3 3 kawai a horar da ku, an ƙare ku tashi ku tayar. Ana horar da ku, a baku huskoki da yawa da za ka iya zuwa kai tsaye ka aikata. Za mu zo ɓangaren da ya shahi jari. Har yanzu dai ina kallon wani talan ne kamata a ce ka samu. Kai da kana da moto, kaga za a yi irin wannan horon, in dai motan ka na ƙwamban banza ne da yawon banza, wallahi sai da shi ka je kai. Kana da salula ta yi jika 10, ka ji an sa horon jika 10, da ka tsaya kana sa data kana cika dare, kana ɓata lokaci, kana surutu, kana cin banza, ko kake gani asara kake yi, wallahi sai data. Je ka biya ka saurari wannan karatun, arziki ne. Kuma kar ka saki a lokacin da yanzu kake da ƙananan shekaru wa'innan ababen su kubce ma. Yanzu ne lokacin. Akwai lokacin da za a zo wallahi ba ka samu dama ba, ba ka samu damar zuwa ka saurari horon ba. Aiki zai yi yawa, abubuwa za su yi da yawa. Kenan yanzu ne irin matasan mu 'yan shekara 15, 12, wallahi matasan mu koyar da su, mu horar da su, su iya. A tsara a masallatayya, a lakwal-lakwal, a jami'o'i, a institute, horo takaitaccen zango na kwana 3, jika 2 inscription, dan kar ma matasa su ɗauki abin kayan banza. Kai miye matsalar ka dan ka koyar da su sun ba da jika 2? Ina fatan ka kai matsayin da kai ka yi ƙarfin wa'innan ababen. Za ka ba da lokacinka domin kai ma Allah ya sa albarka a rayuwarka. Haɗa su matasan, horar da su. Ku kuma matasa, in kun je ku ba da lokacinku, ku nutsu, duk abin da ba ku gane ba, wallahi ku yi tambaya. Na gaya muku kwanan bancan na ba ferrailleur, dukkansu 'yan lakwal ne galibinsu. Ina ji ɗaya ne daga cikin 'yan uwan da ba ɗan boko ba ne, tela ne ce zai yi. Ina ji gaba ɗaya horon da muka yaran a wannan ɓangaren ba su wuce ba su guda shidda, amma sai da muka tabbatar kowa ya iya. Magina, sai da muka tara matasa zunzurutu sun kai kusan 30. Muka ce formation ta farko ce za a ba su. Miye gini, yaya gini yake, yaya tsarin shi yake, dan madaidaici aka ba su horo, kuma muka ɗora su kan terrain tun daga implantation. Kuma muka implantation ma wadda ta yi kowace wahala, tun da ginin da muke da shi a gaban mu semel isolé za a yi da su. Muka fara tun daga farko har muka yi kalan su ba sama, kuma suka yi leburancin. Dan za mu je gaba ta gaba, shine ƙoƙari. Suka yi leburancin, suka kwaɓa siminti, muka zuba dal da su, muka kwaɓa siminti da su, muka yi zero da su, aka yi ginin da su, suka ɗauko birgi, wani suke suna aiki. Abin kawai a gurin da muka yassare musu, da aiki ne na wata ƙungiya ta musulunci, muka ba da damar a ba su kuɗin abinci, aƙalla sikaci abinci kan garanti. To na yi imani wa'innan yaran da za mu yi so uku, wallahi ina da imanin da za su iya ginin da injiniyan da ya fito daga jami'a kai tsaye ba zai iya ba. A za ka ƙare injiniyancin ko kwaɓa siminti ba ka iya ba, ko kwaɓa siminti. So wannan shine shawarar da nake bayarwa, kuma ina fatan 'yan uwana matasa wanda suke da fasaha da ilimi a fanni daban-daban za su haɗa matasa su ka horar da su. Kakka yi ƙyashin ka koya musu wani abu za su taka.
Na ji wani a ɗakin Ka'aba yana addu'a, yana "Ya Allah", a bayyane yana ta "Ya Allah, duk wanda ke da hannu wajen wannan abin da ke faruwa a Najeriya, Allah ka yi sauƙin kama shi, Allah ka wulaƙanta shi, wanda yake da ikon ya ba da shawara ya ba da, Allah ka tsine mishi." Muka zo muka ce amin ya bawan Allah. Dubban 'yan Najeriya da kuka tura su muku addu'a sun tsine muku albarka. Ambasada, jira taku. Yanzu kana zancen a sa takunkumi, mu yo Nijar tsoron takunkumi muke? An ce maka kuturu bakon miki ne. Mu mun jima a takunkumi. Faransa wanda ta sa mana ba kwa iya sa mana irin shi ba. Iranian za a kwasa nan miliyoyin daloli, aka ƙi mu hanya zuwa wurin Iranian din, babu asibiti, babu lakwal, babu abinci, muna gararan ba, sai mun je mun sai da shayi, sai mun tura kurar ruwa. Akwai takunkumin da ya kai wannan? Ambasada, Kai wawa ne, baka san ba menene takunkumi. Kai ake sata ajin a baka, bari sata ta tsaya ka gane wannan hawan da walakancin da kuma mutane sai ya same ka, ambasada. Allah ba zai kashe ka ba, ambasada, sai ka koma kana bara. Muna fata yadda kake neman fitina ga al'ummar duniya, Ubangiji ya dora maka fitina ya walakantar da kai, ambasada. Allah ya tsine maka, ambasada. Allah wargaza ka, ambasada Abubakar. Allah lalata ka, ambasada Abubakar. Allah karya ka, ambasada Abubakar. Da duk wani mai tunani irin naka, Ubangiji ya tsine muku albarka. Mu mun san a Najeriya ai mun san 'ya'ya masu albarka wanda suka huto suka ce ba su yarda da wannan sharrin da kuke kullawa ba. Misali irin su Sanata Ali Ndume, da yake yana kishin jama'a shi, yana son mutanen shi, yana bakin cikin abin da mutanen shi yake suke sabuwa da shi na walakanci. Wallahi cewa wannan abin ba daidai ba ne. Kun ji shi ko ku ji shi ba? To Allah ma Sanata Ali Ndume albarka. Sanata Kawu Sumaila yayi maganganu irin wannan, ya ji bakin ciki. Za mu ce duk ɗaya ne da irin su ambasada? A'a, sai mu ce Allah yi ma Sanata Kawu Sumaila kyakkyawan makoma da albarka. Haka irin su Sanata Shehu Sani, haka sauran wasu ma da ba mun zana su ba, amma irin su ambasada da irin wancan da wancan da wancan wanda ba ku ce ba ku biyar. Ka gane ko? A kabira mujrimiha, wanda ba ku ba da shawara sai ta mugun abu, ba ku ba da shawara sai ta sharri. To mu ku ne muke ma, ba 'yan Najeriya muke fata ba. Ubangiji ya sa a tsame ku daga Najeriya yadda ake tsame kuda daga cikin kuru bayan ya fada da zahi, a tsame shi a yar banza. Allah, yadda kuka wulaƙanta Najeriya, ambasada, Allah ya wulaƙanta ku haka, ambasada. Kuma kaga irin ku ba ku yin alheri saboda zuciyarku tana da tsatsa. Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Allah ce kalla, ba haka abin yake ba. Rana ala qulubihim, me yasa aka yi ta wa'azi mutanen banza suka gagara gada gaskiya? Ma kanu ya kasibu, da abin da suke aikatawa na sharri da cutar jama'a da zamba da saban Allah, rana ya zama tsatsa akan zukatansu, sun rihe zukatan, ba sa iya fahimtar gaskiya, alheri baya shiga zuciyar tasu. Khatamallahu ala qulubihim bal daba Allahu alaiha. To irin sa ambasada su ne masu irin wannan siffa. Allah ta'ala ya samu dace. Dan haka nan siffan mai imani ciyarwa, siffa arne mugu, ko da ya ambata kanshi shi mutumin kirki ne, shi musulmi ne, zaka ga yana ambata sharri, bai san alheri ya samu mutane, irin yadda ambasada bai san alheri ya samu mutane. Yanzu ka duba miliyoyin al'umman nan na Niger, ka riƙa masa fatan wai su takura a cikin yunwa, su hallaka, su kaza, su yi kaza, dan a dawo da demokuraɗiyya, Faransa zo ta sace mana kaya. Ambasada, wannan abin, ambasada, har kiyama ta tashi kai dai baka gan shi ba. Kai, bari mu gaya muku, Faransa nan ta tahi kenan. Duk wannan makircin da kuke da na Nijar da na can da wanda kuke Najeriya, wallahi Faransa ta tahi kenan, Amerika ta tahi kenan, Turai ta tahi kenan. Yadda muke daman duniya ba fe da keke bace, fe da belo. Yau in kana ƙasa, gobe dole kana sama, sai dai in belon bai bata ko. To duniyan nan ba a yi ta da wani ba. To yau rana Afirka ta yi sama ta yi, yanzu ku dole ku koma ƙasa. Da 'yan demokuraɗiyya da uwayenku kun yi ƙasa, haka Allah ya tsine muku albarka, lokacin ku yayi. Ko ku yarda, daman ba yarda ba za ku yi, haka za ku tafi a wulaƙance banza a banza. Yanzu kai ka saurari kayahen yaɗa labarai na duniya, ka saurari talakawa, duk mutumin da ke cewa a Najeriya Allah tsine ma demokuraɗiyya da masu yinta, sai ka tara miliyan 260, sai ka ware ɗaya ƙila da ke yaba wanda ake ɗanɗan mushi. Allah ta'ala samu dace. Da haka Allah ke cewa ku ciyar, ku yi imani, ku ciyar daga abin da dukiyar da Allah ya sanya ku mi a cikinta mustakhlifina fi. Lokaci yayi ko? Sai ke cewa falladina amanu minkum, lalle waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wa anfaqu, suka ciyar da dukiyoyinsu, lahum ajrun kabir, suna da irin wani lada mai irin wani girma. Allah ne kaɗai san girma. Ashe ciyar da dukiya wani abu ne mai albarka, wani abu ne mai alheri, baya yiwuwa ga mutumin da Allah bai nihe shi da alkhairi ba.
Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min khairi bima ataita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a, natubu ilayka. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma dammir a'da ad-din, wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma aminna fi awtanina Niger, wa aslah wulata umurina fi man khafaka wattaqaka wattabaaka rabbal alamin. Allahumma taqabbal du'aana waghfir khati'atina wa nas'aluka al-ula min al-janna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.